Yanzu haka dai an ja daga tsakanin shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da Sanata Elisha Abbo na jihar Adamawa, wanda tun lokacin yaƙin neman zaɓe ya fara samun matsala da jam'iyyarsa ta APC akan tikitin musulmi da musulmi, wato Tinubu da Shettima. Daga baya kuma aka sake buɗe wani babin bayan da sanatan ya yi adawa da Sanata Akpabio da shugaba Tinubu ya goya wa baya a shugabancin sanatoci. Cece kuce ya kaure tsakaninsu bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta karɓe kujerar Abbo ɗan jam'iyyar APC da miƙawa wanda ya yi takara a jam'iyyar PDP, Reverend Amos Yohana. Sanatan wadda ke wakiltar jihar Adamawa ta Arewa, Ishaku Abbo, ya yi zargin cewa duk da tazarar ƙuri'u wajen 11,000 da ya lashe zaɓe da su akan abokin karawarsa, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi maƙarƙashiya ta hanyar kotu wajen zama ummul aba'isin karɓe kujerarsa ta sanata. Kuma a cewarsa akwai wasu ƙarin sanatoci guda huɗu da Akpabio ke son ganin su ma sun rasa kujerunsu na majalisa saboda ƙin yin shi da suka yi a zaɓen shugabancin majalisar. Sai dai a wata hira da kakakin Akpabion Eseme Etibo ya yi ta wayar salula da 'yan jaridu, ya musanta hannun shugaban majalisar ta dattawa a rasa kujerarsa ta sanata da Ishaku Abbo ya yi. Yana mai ra'ayin kawai dai Abbo ya rasa wanda zai ɗaura wa alhakin ibtila'i da ya same shi ne. Wasu rahotanni na ruwaito Sanata Elisha Abbo da kwarmata yunkurin Godswill Akpabio na ƙoƙarin ingiza yaƙin sunkuru tsakanin shugaba Tinubu da arewacin Najeriya ta hanyar shafawa 'yan majalisar dattawa 'yan arewacin Najeriya kashin kaza na zargin yin ruwa da tsaki wurin tsige shi daga shugabancin majalisar. Dr. Faruk Bibi Faruk ƙwararre ne kan harkokin siyasa a Najeriya, ya yi mana sharhi kan wannan batu.
A lokacin da aka zo wannan zaɓe na 2023, ya ce saboda wato APC ta fito da ɗan takara musulmi shugaban ƙasa da musulmi mataimakin shugaban ƙasa, ya fita daga cikin wato kwamiti na takarar zaɓen neman gwamnatin Tinubu, ya kuma yaƙe su duk da shi ɗan takararsu ne. To wannan abubuwa gaskiya laifuka ne wanda suke ɓatarci da kuma wato rage wa mutum daraja da muhimmanci, musamman a lokacin da ya ce ya fita daga wannan kwamiti. To kaga ko mutanen da suke wato jam'iyyarsa a mazaɓarsa da yawa za su iya gujinsa. To amma duk da haka ya fito dai da ƙuri'u wanda ya nuna cewa da farko dai ya ce ya samu kusan ƙuri'a 11,000 a kan wanda ya buge na jam'iyyar PDP. To amma yanzu ga yanda sanadin zaɓe nuna, kotu ta ce ya faɗi, kuma ya faɗi, ya bar wannan makami kenan. To a ɗaya ɓangaren shine, shin gaske ne shi Sanata Akpabio zai iya amfani da wato damar da yake da ita ya tankwara 'yan wato su masu shari'a su rinka kayan masa da wa'anda baya so? To za ka iya kallon wannan ta fanni da yawa. Na farko dai za ka ce to wataƙila dama me dalilin da ya sa kwana 2 da ya wuce ita shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta tattaro duk shari'un ta ce ta dawo da su Abuja da Lagos, saboda tana zaton ko kuma tana zargin cewa ana iya wato tankwara alƙalai su yi abin da ake so daga nesa. To na biyu kuma za ka iya cewa ai wato shi kansu wato 'yan majalisun kafin su shigo wannan tsarin na majalisa ta 11, a lokacin da suke zaman bankwana na majalisa ta 10, su da kansu sun rinka faɗa. Ɗaya daga cikinsu, sanatan da yake Giyaɗe, ya tashi ya ce matarsa wacce ta ce ta sauka daga wannan mukami na shugaban wato kotun ɗaukaka ƙara, Bulkachuwa, ta rinka taimakawa abokansa sanatoci lokacin da suke da matsala. Saboda haka abubuwa ne masu iya faruwa, kuma za a iya amfani da wannan dama. Kuma irin masu siyasa irin su Akpabio, wanda dama su a tsarin siyasar su duk abin da suke so su cimma buƙata suna bin shi da wato makudan tumunin ƙarfin kuɗi don su samu biyan bukatarsu. To kaga a hankali a hankali kwanaki ya kawar da wato Yari, Saboda an haɗa an ce wanda ya zo takara ta farko shigo sanata yanzu ba zai iya takara ba. Babban muƙaddamin mai tafiyar da yaƙi dama, wanda abin ya zama dama abin mamaki saboda shi ya fita daga tsarin APC saboda sun ba da musulmi mataimaki, kuma ya zo yana son a yi sanata na uku kuma ya zama shi ma Kirista, shine dai wannan wato Ishaya Abbo ɗin. To idan ka kalle shi sai ga to ɗan tsalle-tsalle ne, kuma wato shi kuma ka kalli Akpabio sai ga ɗan bubbugewa ne da ƙarfin arzikin kuɗinsa. To wannan halayya ta duka su biyu ba abin da za ka iya jinjinawa ba ne. Amma abin damuwa shine, shin yanzu shi Akpabio idan ya kaɗa da kowa ya zama ya riƙe wannan majalisa ta zama tashi, shin zai kai wa Tinubu ita ya rinka cinikinta ne, ko kuma zai rinka jan daga da Tinubu ne?
A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels TV, Abbo ya tsaya a kai da fata cewa daga cikin su biyar da aka lissafa za a ga ƙarshen su a majalisar, Sanata Orji Uzor Kalu shine na biyu. Yana mai cewa hakan yin karan tsaye ne ga demokuraɗiyya a Najeriya. Yanzu abin jira dai a gani shine yadda za ta kaya a majalisar ta dattawa game da aukuwar waɗannan zarge-zarge da Sanata Elisha Abbo ya yi na yin waje da waɗannan sanatoci ga shugaban majalisar ta dattawa ko akasin haka. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.